Wannan mai tambayar cewa take yi, mace ce mijinta ya sake ta saki ɗaya, kafin ta gama idda sai ya dawo da ita, sannan kuma ya ƙara mata saki biyu. Tana neman ƙarin bayani, la'alla ƙarin bayanin akan shin zai iya maida ta ne, ko kuma ƙarin bayani shi kenan kusan an samu an riga an yanke igiyoyin tsakaninsu, da dai sauran ƙarin bayani da yake da alaƙa da saki uku idan sun
Wannan hadisi, wannan wanda ya haka gaskiya ya yi abin ya kai zuwa ga albainuna al-kubra, wanda sai an yi aure za su sake haɗuwa. Ya yi saki har uku, tunda wannan sakin da ya na farko saki ne wanda yake tabbatacce, kuma ya dawo da ita. To da ya dawo da ita, ya dawo akan sauran igiyar aure biyu, kuma ya zo ya yanke su da yin saki biyu.
Kuma malam, kamar tana nuna a lafazi ɗaya biyu.
Eh, to ai in mutum ya saki biyu ko uku a lafazi ɗaya, haka ake zartar masa. Wani ita ce fatawar Sayyidina Umar, kuma ita ce mazhabar a'immatul arba'a. Wani dai da ita nake fatawa, wanda duk ya yi saki biyu ko uku da lafazi ɗaya, za a zartar masa da wannan sakin, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas. Wani mutum ya zo ya ce ya saki matarsa saki 100. Ya ce to matarka ta saku, ta yi banat minka imra'atuka bi thalath, ta yi bai nuna ta rabu da kai da saki uku a cikin 100 ɗin nan. Sauran 97 kuma wannan laifi ne tsakaninka da Allah, wato da ka ɗaukan makanka, saboda ka ɗauki ayoyin Allah abin wasa, abin wato wargi. To kaga ya zartar masa da abin da Ibn Abbas ya hukunci da shi kenan. Don haka a hali irin wannan, wato saki uku ya riga ya lizimci shi wanda ya wannan, ba za su ci gaba da zama da matar ba har sai ta je ta sake wani aure, an sake, kuma auren ta tare a cikinsa, an sake ta, sannan sai ta dawo, za su iya komawa da wani sabon aure.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.